Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba dai, har yanzu muna karanto muku littafin nan na Riyan mallakar Pinky Darling. Ku dai kawai, kar ku manta ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Haka zalika, comment, like, sharing shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji ya ce, "Okay, me kike yi a nan?" Umaima ce ta ce, "Am am am, maina ne ya ƙare, na rasa yadda zan yi." Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. "Ok, mu je na sauke ki. Na gode," ta ce mishi. Bai kuma kallon ta ba kana ta zagayo ta zauna gaban motar ya ja kana suka nufi unguwar Sharaɗa. Mamaki ne ya cika ta ganin sun iso bakin gate ɗin gidansu. Sai danna hon yake yi. Babu mai gadi ne ya leƙo, ganin Naufal ne da sauri ya buɗe masa gate ɗin ya shigo. Mamaki take a ranta ya aka ya san gidansu. Kakin ya kana ya fito ya nufi hanyar shiga cikin babban falon gidan, ita dai tana bayansa. Murɗa ƙofar ya shiga da sallama. Maman Raihan ce a falon tana kallon Arewa 24 Hours. Jin muryar wanda ya sallama ne yasa ta ɗago cikin sakin fuska ta amsa sallamar tare da faɗin, "Lale marhaban. Naufal, yau kai ne a gidan, saukar yaushe?" Sosa kansa ya kana ya ce, "Momi, an wuni lafiya ya gida?" "Lafiya ƙalau, ya su Hajiya Ummi?" "Alhamdulillah, masha Allahu." Daidai nan Umaima ta shigo ta ce, "Wash Allah momi, na gaji," ta faɗa jikinta. Ture ta momi ta kana ta ce mata, "Umaima, ba ki ga abokin yayanki ba ne ko gaisuwa babu?" Kallonsa ta kana ta ce, "An wuni lafiya?" Bai kula ta ba sai ma cewa momi da ya Raihan na ciki ne? Bai kula Umaiman ba sai ma momi da ya kalla ya ce ma Raihan na ciki? Momin ce ta ce masa eh, yana ciki, kana ya nufi ɗakin. Ita kuma ta raka shi da idanuwa. Kwanciya tarar da Raihan yana zuwa ya ɗaka masa duka a baya. Zabura Raihan ya yana neman ya kai ma Naufal duka. Dariya suka sanya ga baki ɗayansu. "Naufal, ai na zata amarya ba za ta bari ka fito ba." "To fa, wace amarya kuma?" Saboda shi sam tsakani da Allah ya manta da Riyan. Dariya Raihan ya kana ya ce masa, "Riyan nake nufi mana." "Kai, wanne munafikin ne ya faɗa maka wannan maganar?" "Babu wani munafiki sai gaskiya. Naufal angon Riyan mai lokaci." Raihan ya ƙarashe maganar yana dariya saboda ya kular da Naufal sosai. Kuma ba zai taɓa faɗa mai inda ya ji zancen ba. "Kaga malam, ka ishe ni wallahi, zan yi tafiyata. Munafincin banza kawai." Ya miƙe zai bar wurin, Raihan ya riƙo hannunsa ya ce masa, "Haba my friend, me ya zafi haka? Kaga, to faɗa min wanne munafikin ne ya faɗa maka wannan zancen." "To gida na je neman ka, daɗi ya ce min ga matarka nan, ɗiyar Baffa Abdullahi wanda ya rasu ɗin nan. Wallahi friend, ka samo mata ka more, gaskiya yarinyar ta haɗu ba ƙarya. Ban taɓa tunanin za a samu mace mai kyau irin ta a Najeriya ba, masha." "Kaga malam, ka rufe min baki." Naufal ya faɗa cikin fushi. Kwantar da murya Raihan yayi yana lallashin abokin nasa kana suka shiga fira sosai. Umaima ce ta shigo ɗakin da sallama. Ajiye musu tiren da ta shigo da shi ta kana ta ce, "Yayin Raihan, ga key ɗin motar ka nan." Karɓa yayi kana ya kalle ta ya ce mata, "Allah isa baki ɗaukar min zugar ƙawayenki a cikin motata ba." "No yayin Raihan, ban ɗauka ba. Yanzu ma na saka Samba direba ya ɗauko ta saboda tsayawa ta yi a hanya." "Tsayawa ta yi a hanya? Wallahi Umaima ba kya jin magana, ya aka yi mota ta ta tsaya? Idan ba barna kika yi min ba, mota ko sati ɗaya ba ta yi ba amma ki ce ta tsaya akan titi?" Shagwaɓe fuskar ta ta kana ta ce, "Am, mai ne fa ya ƙare fa, wannan abokin naka ya taho da ni gida." Da ya rufe hannaye kamar wacce za a daka. Kallon Raihan ya domin ya tabbatar ya san halin Umaima da ƙarya wani lokacin. Ganin bai yi magana ba hakan ya sa Umaima ta ɗan da kika faɗan Naufal ta ce masa, "Yayi Naufal, ba tare muka taso ba?" Daga mata kai yayi alamar eh, kana Raihan ya ce, "To na ji Allah ya soki, wuce ki ba mu mutane wuri." Marguɗa mai baki ta kana ta ce, "Ai ni ba wurinka na zo ba, yayana na kawo mu abin taɓawa." Buɗe plate ɗin ta yi, dambun naman kaza ne da zoɓo, kana ta ce, "Yayi Naufal, yayi Naufal, gashi a ci lafiya, kar ka ba mu yayi Raihan." Ta fita da gudu saboda ta san dukanta zai yi idan ya sauko daga kan gadon. Da ido Naufal ya raka ta saboda yadda take shagwabar ba ƙaramin burge sa ta yi ba. Gashi ko ina na jikinta rawa yake yi. To fa, ko dai Naufal ya kamu ne, to ya za a yi da Riyan? Mu je dai zuwa domin jin yadda za ta kasance a alƙalamin Pinky Darling. Raihan ne ya gyara murya kana ya ce, "Naufal, akwai magana da nake so mu yi da kai." Ba tare da Naufal ya kalle shi ba ya ce masa, "To ina jin ka." Bai damu da yanda ya amsa masa ba kana ya ce, "Dama mun jima ni da Zainab muna soyayya, to."
To gaskiya aurenta nake son yi saboda Daddy ya matsa min na fitar da mata. In ba haka ba ya ce ko ya haɗa ni da wannan yarinyar shashashar mai zubin fulawa. Wace ce mai zubin fulawar? Naufal ya tambaye shi. Umaima nake nufi da ta fita yanzu mana. Kai, wai dama ba ƙanwarka ba ce? Murmushi Raihan yayi kana ya ce ɗiyar ƙanan Daddy ce fa da ke ƙauye ya ɗauko ta ya riƙe ta har ya sa ta a makaranta. Gyara zamansa Naufal yayi kana ya ce ikon Allah. Shi yasa na ga ba kwa kama da juna sosai, kafi kama da Yaya Haidar? Raihan ne ya ce masa ni ba wannan ba. Yanzu ya zan yi, ina so kai min iso wurin Daddy ne. Shiru Naufal yayi yana tunani, gaskiya Raihan yana da halin kirki, san ba halin su ɗaya ba. Tun suna yara bai taɓa jin Raihan ya ce ga wacce yake so ba. Hasali ma mata ba sa gabansa, tare suka je London karatu amma bai sauya halinsa ba. Tabbas ƙanwarsa ta samu miji na gari. Kallon Raihan yayi kana ya ce masa shikenan, gobe ka zo da safe kafin ta fita. Cikin farin ciki Raihan ya rungume Naufal yana godiya. Jinjina kai ya tabbas ba ƙaramin so yake ma Zainab ba. Sun jima suna fira kafin ya koma gida. A hanya da Naufal ya taho sai tunanin Umaima yake yi. Gaskiya tana da dirin macen da yake son aure. Ko da ya isa gida bai tarar da kowa ba, Atika mai aiki ya tambaya ina su Ummi suka je. Nan take faɗa mai Daddy ya je GRA ne ya duba an kammala aikin gidan nasa, to shine su Ummi da sauran ma'aikatan gidan suka je gyaran gidan. Motar sai ya koma ya nufi GRA, wani ma keken gate ya danna wa horn, mai gadi ya zo ya buɗe mai. Wow, masha Allahu, gidan ya haɗu sosai, an ƙawata shi da fitilu da fulawoyi masu kyau. Ga wurin ajiye motoci. Sai ƙofar shiga babban falon gidan guda biyu ce, saboda gidan ɓangare biyu ne, ciki ya shiga. Har masu aiki sun kammala gyaran fat ɗin har kayansa an kwashe, ciki ya shiga. Babban falon ya ji manyan kujeru na alfarma maroon colour da labulaye farare da ratsin maroon a ciki. Sai katon TV da sauran kayan more rayuwa. Sai ka hau saman bene, a nan ɗakunan bacci suke yi, three bedroom ne kowanne, yana ɗauke da falo da kicin sai wurin cin abinci. Ya sha gyara sosai amma ɗakin Riyan ya fi na Naufal haɗuwa. Kayan falonta da bedroom ɗinta duk pink colour ne da fari. Sosai ɗakin ya kyau, sai Naufal shi nashi blue ne da fari. Ɗayan ɗakin kuma kayan cikinsa brown colour ne da fari. Nan ya samu su Ummi saboda Daddy ya tafi. Gaida Ummi ya sannan Zainab da Riyan suka gaishe shi can ciki ciki ya amsa musu. Kana ya ce Ummi, ina Daddy ya tafi? Ummi ce ta juyo ta kalle shi kana ta ce ni ma ban sani ba amma ya ce min mu haɗu a gida kawai. Yanzu da an kawo kayan kicin ɗin Riyan za mu wuce gida. Kallon Ummin ya sake yi kana ya ce okay, ni zan tafi. To shikenan, a dawo lafiya. Yana fita sai ga motar kamfanin da Daddy ya siya ma Riyan kayan ɗaki sun kawo kayan kicin. Gateman ne ya taimaka musu suka jera komai yadda ya kamata. Kayan da Daddy ya Riyan sai dai mu ce masha Allahu kamar ɗiyar shugaban ƙasa. Sai ƙarfe 8 na dare sannan suka koma gida. Saboda sai nan da sati 2 Riyan ɗin za ta tare a gidanta. Washe gari da safe bayan kammala cin abinci, Naufal ke faɗa ma Daddy yanda suka yi da Raihan. Sosai ya ji daɗi, ya san Raihan sosai yaron kirki ne.
Ƙarfe 10 Raihan ya zo gidan ya samu tarba mai kyau. Nan Daddy ya ce zai kira mahaifinsa su yi magana a tsaida rana. Saboda shi Naufal ɗin Ingila zai wuce da matarsa, can ya samu aiki. Bayan ya fito a wurin Daddy, ɗakin Naufal ya shiga suka ɗan taɓa fira kafin Naufal ɗin ya ce masa, "Raihan, nambar sista ɗinka za ka bani." Raihan ne ya kalle shi kana ya ce masa me za ka yi da ita Naufal? Gyara kwanciyarsa Naufal ya yi kana ya ce ina ruwanka, idan za ka bani ka bani. Ah, to ba zan bayar ba. Nan suka dinga rikici Naufal da zuciya ya fita ya bar Raihan. Shi ma fitowa ya nan ya haɗu da su Zainab za su fita. Riyan ce ta dan durƙusar da kanta kana ta ce ina kwana. Murmushi kana ya ce lafiya lau amarya, ya gida? Ya tambaye ta cikin kulawa. Alhamdulillah kawai ta ci gaba da tafiya abinta ta ba su wuri. Kallon Zainab yayi kana ya ce mata amarya jibi an tashi lafiya? Na ga tamkar yau ba zan samu gaisuwar ba ko? Dariya ta saki mai sauti kana ta ce masa sorry, barka da safiya. Barka. Ka ga Riyan ko ita ce na turo ma hotonta jiya. Murmushi ya kana ya sake cewa na gane ta, ba laifi yarinyar na da hankali da nutsuwa. Gaskiya Naufal ya yi dacen mata. Haka ne kam, Allah isa ya Naufal ya so ta ya riƙe ta tsakani da Allah, wallahi tausayinta nake ji sosai. Babu uwa babu uba, ba ta da kowa sai mu. Ka san halin yaya Naufal, in dai baya son ta to zai iya cutar da ita. Da ƙarashe maganar tamkar za ta yi kuka. Jinjina kai yayi, tabbas maganar ta abin dubawa ce amma ta yiwu ya sauya hali. Murmushi ya ɗan sakar mata na ƙarfin gwiwa kana ya ce mata insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi.
Ita ma murmushin ta kana ta ce Allah ya sa ya amsa da amin. Wucewa ya shiga motarsa, ita kuma ta shiga tasu, direba ya ja su zuwa kasuwa. Naufal na fita biyu ke yi nufa wurin Siraj amma kuma bai gansa ba. Da ya kira wayarsa sai ya ji wata mata ta ɗauka. Takaici ne ya cika shi, ya fito zai shiga mota sai ga Umaima ta ce, "Yayi Naufal, barka." Juyawa ya ganin wacce yake muradi a zuciyarsa ce. "Yawa barka." Kallon shi ta ƙara yi kana ta cewa kake nema ne? Ɗan jim ya yi kana ya kalle ta ya ce wani abokina ne amma kuma baya nan. Gyara sai wata ta kana ta ce okay. Kallonta ya ce ina za ki je? Gida zan koma, na gama abin da nake yi. Oh, na gane, zo na je in sauke ki ko? Dan gyara tsayuwarta ta yi kana ta ce mishi na gode amma da ka bar shi direba zai zo ɗauka ta. Bata fuska Naufal ya yi kana ya ce mata to shikenan tunda dai siyar da ke zan yi. Kawai sai ya shige motarsa zai tada. A'a, sorry, zan shiga. Buɗe mata gaban motar ya yi kana ta shiga. Jaya suka fita, duk abin da ya faru akan idon Mira. Wani murmushin mugunta ta saki kana ta soma magana ita kaɗai. Wallahi Umaima sai kin raina kanki tunda da kika yi min haka. Sai kin yi nadama akan abin da kika aikata min. Sai na sa kin koma ke da banza duk ɗaya ne, sai na raba ki da wannan gayi ɗin. Rashida ce ƙawarta ta dafa kafaɗar Mirat kana ta ce mata, ai da ma ke ce kika yi sake wallahi, kar ki ɗaga mata koda na farcen susa ne. Ai wannan cin amanar yayi yawa wallahi. Kallon Rashida ta yi kana ta ce mata ai ba zan bi ta kanta yanzu ba, sai an yi auren lokaci na zai fara. Naufal kuwa babban wani shago ya je mata siyayya sosai kana ya sauke ta a gida ya karɓi lambar ta. Raihan na zaune a harabar gidan yana aiki da laptop ɗinsa. Mamaki ne ya cika shi amma sai ya share tamkar bai gansu ba. Shi ma Naufal ɗin haka ya ja motar sai ya fita daga gidan. Wasa-wasa soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin Umaima da Naufal. Har suna zancen aure, yau ta kama sauran sati ɗaya ta tare. Gashi Zainab na koya mata karatun boko tana ganewa sosai saboda ta yi firamare a ƙauyensu. Yau ta kama Daɗi na zaune a wurin huta, wasu Naufal ya zo ya gaishe shi kana ya sauke kansa ƙasa. Yana so ya yi magana amma ya kasa. Dadi ne ya kalle shi kana ya ce, "Son, kamar na ga akwai magana a bakinka ko?" Naufal ne ya ɗan ƙara gyara zamansa kana ya ce, "Eh, eh Daɗi, dama tun kafin in tafi London karatu, akwai wacce nake so muna soyayya. Bayan na dawo ne muka je wurin su Baffa. Shine sai ka ɗaura min aure da Riyan." Baffa ne ya dawo da hankalin shi gare shi baki ɗaya kana ya ce, to yanzu me kake so a yi?" Dadi, aurenta nake son in yi Daɗi. Ka taimaka min ka bari na auri zaɓi na. Dadi da mamaki ya ɗago ya kalle shi kana ya ce, yanzu Naufal meye illar mamana? Yanzu Naufal menene illar mamana da ko tarewa ba ba za ka ɓallo da zancen aure? Zan duba maganar, ba zan tauye maka haƙƙinka ba. Amma ka sani wallahi wallahi Muhammad, ka kuskura ka cutar da mamana kai da matarka sai na yi maka abin da kare ma ba zai iya ci ba. Cike da farin ciki Naufal ya ɗago kana ya ce na amince Daɗi, zan kiyaye. Dadi ne ya ɗan kalle shi kana ya ce da ya fi maka. Da ya fi maka, kana ka ba wa ummanku miliyan 10 za ta haɗa ma mamana kayan lefe. Naufal ne maza ya ce to Daɗi, kana ya fita ya bar gurin. Yana fita Daɗi ya kira Ummu ya sanar da ita komai. Har ga Allah bata ji daɗin wannan zancen na auren nasa ba amma bata nuna ma Daɗi ba sai cewa ta Allah ya sanya alkhairi. Cikin sati ɗaya Daɗi da wasu abokansa suka nema ma Naufal auren Umaima. An kai kuɗin aure da sa rana, sati 2 masu zuwa za a yi bikin ne da na Zainab. Saboda ranar Litinin za a kawo lefe. Ummu kuma ta wuce Dubai za ta haɗa Maryan kayan lefe na gani na faɗa. Saiti biyu ta yi mata na akwatuna. Dadi ma kuma ya mata saiti ɗaya. Naufal kuwa Dadi ya ce mai Ummi ba za ta je ko ina ba, ya je ya haɗa lefensa da kansa saboda cikin Ummi ya shiga watan haihuwa. Gashi Naufal ya rasa yadda zai yi, ya je wurin Raihan ya bashi shawara amma ya ki bashi haɗin kai. Ƙarshe ma sai ce masa ya ai ba shi ne ya bashi shawarar auren Umaima ba. Da ya gaji da gantala a titi kawai sai ya tura mata miliyan 5 ya ce ta haɗa da kanta. Ba haka ta so ba saboda ta ga status ɗin Zainab a wayar Raihan na haɗa kayan lefen Riyan. Wani bakin ciki ne ya mamaye mata zuciya, yanzu burinta kawai ta shiga cikin gidan. Saboda Naufal ya ce mata ba son Riyan yake yi ba, sosai ta ji daɗin wannan maganar. Riyan kuwa ko da Dadi da Ummi na faɗa mata auren da Naufal zai yi ba ta damu ba. Saboda yanzu burinta Dadi ya kai ta school kamar yadda ya ce zai kai ta. Ta yi alkawari za ta koya ma Naufal hankali. Ummi kuwa ɗauko mai gyaran jiki ta daga Sudan ana yi ma Riyan da Zainab. Jama'a, zo ku ga yadda Riyan ta koma cikin kwana 2 da farawa. Ta ƙara wani irin kyau na musamman, ga fatar ta shesheki take yi. Gashin kanta ya ƙara tsayi har saman mazaunanta, ta koma tamkar Balarabiya. Ita ma Zainab ba a barta a baya ba, ta yi kyau sosai, abin ba a magana.
Sosai aka shiga shirye-shiryen biki, Umaima ta kirawo su miyar da su ake yin komai. Yau Asabar ƙarfe 12 na rana aka ɗaura auren Naufal da Umaima akan sadaki 200,000. Sai Zainab da Raihan akan sadaki 500,000. Umma ce ta kira mai kwalliya ta zo ta yi Riyan an sha kyau, kaya iri ɗaya suka saka. Wani las ne blue suka sanya ɗinkin doguwar riga, kana aka ɗaura musu ɗan kwali fari mai ratsin blue. Abinka da fararen fata ba ƙaramin kyau kayan yi musu ba. Rigar ta kama jikinsu, musamman Riyan, saboda ta fi Zainab jiki. Shape ɗinta ya fito sosai tamkar na cikakkiyar budurwa, sai ƙirjinta da ya ɗan taso. Duk inda suka juya sai walwali suke yi. Dadi ne ya shigo tare da Naufal da zugar 'yan ɗaurin aure, sai masu ɗaukar hoto. Nan suka shiga ɗaukar amare da ƙawayensu. Naufal kuwa ya sha farar shadda da hula blue, ya yi masifar kyau kamar ka sace shi ka gudu. Sauri yake, Umaima na jiransa za su yi hotuna. Dadi ne ya dakatar da shi akan ya dawo ya zauna. Ummi ce ta fito cikin shadda pink colour, ta sha ɗaure, ta yi kyau sosai. Zama ta kusa da mijin nata, kana Daɗi ya ce Naufal da su Zainab su zauna a yi musu family pictures. Tsakiya suka saka Ummi da tulelen cikinta, mai hoto ya shiga ɗaukar su. Kana Daɗi ya haɗa Naufal da Riyan aka yi musu su biyu, sai harara yake aika ma Riyan. Wai shi za a haɗa da wannan ƙwailar yarinyar, me zai yi da ita? Zainab ce ta yi carab ta ce, "Yayi Naufal, ku ɗan yi style mana." Ummi ce ta ɗauki hannunsa ta haɗa da na Riyan. Wani shock suka ji ga baki ɗayansu, suka ɗago suna kallon juna. Aiko mai kyamara ya shiga ɗaukar su, saboda idan ka gani sai ka ce tamkar kallon soyayya suke ma junansu. Domin sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ko dai kawai ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Haka zalika, idan wannan shine karanki na farko ko karanka na farko zuwa shafin namu, kai mana subscribe, sannan sai ka danna alamar ƙararrawa. Da hakan ne kaɗai za ka samu notification da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.